Alhamdulillah.
Me gilas? Bismillah. Idai ƙarami ne. Zai ko na Nura za a baka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, ba komai, a kawo nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yana yi ko?
ومحله.
Mahallin saki.
ما ملك قبله.
Isma ce wadda aka mallake ta kafin a yi saki. Duk mutumin da zai saki mace, sai idan ba shi da mata, saki bai yi ba. Sai yana da mata tukuna, sai da abin da zan faɗa nan gaba.
وإن تعليقا.
Sai ce ko da ta'aliki ne ba, amma saki zai yi ai kamar yaya?
كقوله لأجنبية هي طالق.
Inda hidmata, kamar mutum ne yana auren mace, sai ce da in yi ce ina auren ta saku. To da ya aura a nan masallacin ana ce an daura, tana sakuwa.
أو عند حلتي.
Ko kuma cewa in kin shiga gidan Zaidu, ya ce ta kin saku, to sai ya nufin kuma a wannan kalmar Yana nufin bayan ya aure ta ta shiga gidan Zaidu.
بعد نكاحها.
To idan ya aure ta shiga gidan Zaidu, to ta saku.
وتطلق عقبه.
Shine sai ta saku a can waccan da ya ce da na aure kin saku a nan masallacin. Wannan kuma da ya ce ina aure kin shiga gidan Zaidu, da ta shiga ta saku.
وعليه النصف.
To in bai taɓe ta ba ita wannan, waccan kuma dama bai taɓe dama wacce ai ana ce ana ɗaura auren dama. Wannan kusa in ta shiga gidan Zaidu, to da ya aure ta bai taɓe ta ba ta shiga gidan Zaidu, to sai an ba da rabin sadaki.
إلا بعد ثلاث.
Alal aswabi, sai dai bayan aure uku a bisa ce wanda ke mafi sawaba, to ba za a ba da komai ba. Mutum ya ce duk sanda na aure ki kin saku. To da ya aure ta na farko aka ce ta saku, sai ka bata rabin sadaki. Ya kuma auren ta na biyu aka kuma ta saku, ya kuma bata rabin sadaki. Ya kuma auren ta na uku ta saku, ya ba da rabin sadaki. In ya aure ta na huɗu, to ba za a ba da komai ba, saboda na hudun ba a yin sa sai an ta aure wani mijin. Saboda haka wannan auren babu shi ma, saboda haka ba abin da za a bayar.
Na'am. Allah saka.
ولو دخل.
To ita wannan matar da muka ce idan mutum ya ce in na aure ta saku, ka gane ko? Wanda shiga gidan ta saku, sai ya taɓe ta kuma.
فالمسمى فقط.
To musamman fakar kawai. Wannan doki zance Ibnu Wahabin ne. Shi Ibnu Wahabin cewa idan aka aure ta kuma aka taɓe ta, to sai an ba ta rabin sadaki, sai an ba ta sadaki kamili. Shi daga ɗaura auren ai anan an ce ta saku ko ta ci rabin sadaki. To shi bai sani ba kuma ya zo ya taɓe ta, to kuma sai an ba ta sadaki kamili. Shi haka Ibnu Wahabin shi zai ce fakar dan ya kore wancan zance na Ibnu Wahabin. Yace kawai rabin musamman za a bayar kawai, ba za a ba da rabin can ba.
كوادي بعد هنسه.
Ina misali ma, kamar mutum ne ma ya taɓi mace bayan kari ya faru, amma walayin alam bai san abin ya faru ba, ko kuma bai alam bai san hukuncin haka ba, duk zai in kana abu ne. Ma'ana mutum ne ya ce da matarsa in ya aure ta shiga gidan Zaidu ta saku, sai ya aure ta ta shiga gidan Zaidu bai sani ba har ya taɓe ta, sai bayan ya taɓe ta sai wani yake cewa da kace matarka ba in ka aure, in ka wance ɗin nan ka aure ta saku ta shiga gidan Zaidu, to da ka aure ta ta shiga, ya ce ai ban sani ba har na taɓe ta, ka gane ko? To sai ya ba da musamman duk da haka. Ko kuma a'a, shi ya san ta shiga amma bai san cewa hukuncin haramun ba ne cewa ya taɓe ta kuma, sai kuma ya taɓe ta bai san hukuncin ba, shi ma sai ya ba da sadaka, sai ya ba da musamman.
كأن أبقى كثيرا.
Bi zikiri jinsin, kamar mu shi ma haka na shi ma mace ta saku in ya wanzar da yawa da ya abuci jinsi, shi duk badakariyar da na aura sakakkiya ce. To matan da ba badakariya ba ai suna da yawa a duniya ko? To in yawa badakar sai ta saku, tunda abin da ya bari din da yawa.
أو بلد.
Ko kuma ya ce duk yan kura da na aura sakakkiya ce, to banda garin kura ai akwai garuruwa da yawa. To wannan saboda haka in ya aure ta kuran sai ta saku.
أو زمان يبلغه عمره ظاهرا.
Ko kuma Ko matar da ya ce duk matar da na aura zuwa nan shekara, ai ana nan kowa yana sa ran zai shekara ko? To sai ya ce duk wanda daga nan zuwa shekara wanda ya aura, ai ana san tunda abin da sauran yana da yawa ko? To wani ya aura a zuwa shekara sai ta saku.
لا في من تاته.
To idan mutum ya ce duk ba da kariyar da na aura sakakkiya ce, to in yana ta a gidansa To banda wanda ke ƙarƙashin sa, wannan bata saku ba.
Illa iza tazawwajaha.
Illa iza dallaqaha wa arada tazawujaha, haka ake ji. Sai dai idan da ya sake ta kuma zai sake auren, sai mu ce a to ka ce kuma duk da kare da ka aura sakakkiya ce, to yanzu kuma ka aure za ta saku, za ta saku.
Walahu nikahuha.
To idan mu koma can na farko, zancen farko, idan mutum ya ce in ya auri mace ta saku, ka gane ko? To sai aure ta saku, to ya kuma ya aure, ya yi auren ta na biyu, ba nan ba ko tunda ba ta yi kullama ba. Nace ba wanda ya ce kullama ba shi ne, a'a, wanda ya ce kawai in na aure ta saku, to in ya aure ta saku sai kuma auren ta a nan masallacin ma sai kuma daura, tunda ai ba buƙatar idda.
Wa nikahul ima'i fi kulli hurratin.
Haka na idan mutum ya ce dukkan yadda na aura sakakkiya ce, to sai a ruku yanga. Ya hau sai a shari'a ta yi mara gome je a ruku yanga.
Wallazima fil misriyati.
Fi man abuha kazalika. Haka na saki ya lizima a cikin duk matar da take ba masiriya ko ba kaniya, in dai ubanta ya zama ba masarar ne ko ba kanan ne. Mutum ne ya ce duk ba masariyar da na aura ko duk ba kaniyar da na aura ta saku, to idan ubanta ba masire ne ko ba kane ne, to ko uwarta ba zazzagiya ce ko ba shamiya ce in a tura a Laraba ne, to ko a can zarin take da zama, ba ruwanmu nan. In dai ubanta ne ba masarar, to in ya aure ta saku. Saboda ud'uhum li abaihim Allah ya ce ko ai in za a kira mutum da ubansa ake kiransa. To saboda haka uban za mu duba mu gani, ba ruwanmu da matar da uwar. Nace uban, in dai uban ne ba masare, to shikenan, ko da ita ba shami ba ta garin, ba a masarin take zama ba, tana can sham da zama, tun da ubanta masare ne, ta ba masare ya ce kenan kawai.
Wa sari'ati.
In ta halaka bi huluqinna. Haka na idan mutum ya ce duk ba masariyar da na aura sakakkiya ce, kamar kace duk ba kane da na aura sakakkiya ce, sai wata mata ta zo ta zauna a nan Kano, ta zama 'yan Kano, duk inda 'yan mata suke gwalli na Kano ta iya irin shigar su, ita ma ta zama kan bakan yake nan, saboda an ka aure da sai ta saku.
Wa fi misrin yalzamu fi umaliha.
Haka na idan mutum ya ce duk matar da na aura a Masar, ko kace duk a Kano, to fa ba wai har ƙauyukan Kano in ka aura ta saku ba wai sai ne, amma ban kan in ka inna ba, in yayi nufin wannan kalma, to shine hasu duk sai su shigo.
Wa illa.
In ko ya ce a'a, shi banda ƙauyuka.
Fali mahalli luzumil jumu'ati.
A to inda juma'a take kamawa daga nan ne kadai zuwa cikin gari shine in ka aura za ta saku, in ka aura bayan nan ka aura ba ta saku ba. Ayan gane ko? Ka san mil 3 ne inda juma'a take kama mutum, to daga nan ne duk wanda ka aura a wannan tsakanin shine za ta saku.
Walahu almuwa'adatu biha.
To idan mutum ya ce in na auri shi kuma sha in na auri mace a Kano, ka gane, ba ce ba kaniya ba, in na auri mace a Kano sakakkiya ce, to ya samu ya alƙawari ce mu je can Kaduna mai auren sannan ma dawo, ya yi ba komai.
La in amma nisa'a.
A'a, banda wanda ya gama ce duk matar da ya aura sakakkiya ce, wannan sai a ce kai mummunan magana, ba abin da ya kama yi wannan.
Aw abqa qalilan.
Ko mutum ma abin da ya saura ya faɗi duk yawanci kaɗan ya rage wanda ba su shiga cikin maganarsa ba. Ina misali?
Ka kulli mar'atin atazawwajuha.
Illa ta ya ce duk matar da na aura in dai ba auren tafwili ba ne to ta saku. To auren tafwili kafin a yi shi da wuya ake yin sa, wannan shi ma ba abin da ya faɗa, sai ba abin da ta ɗora masa.
Aw min qaryatin sagiratin.
Ko mata ya ce duk matar da na aura, ka gane ko, in dai ba daga kura, in dai ba garin kura ba misali, sakakkiya ce, to ai wannan ya tauye kansa a wani dan wuri kankani, to wannan shi ma ba abin da ya kama shi. Amma da cewa duk matar da na aura daga Kano, kaga ai babban gari ne wannan, to wannan sai ya kama shi. Amma in ya ce kura, sai a ce ba abin da ya kama.
Aw hatta anzuraha famiya.
Ko kuma cewa duk matar da na aura in ban ganta ba ta saku, sai ya makance, to ya zai ganta? Ba abin da ya kama shi ma.
Saka.
Aw al-abkara ba'da kulli sayyibin.
Ko mutum ne ya ce duk budurwar da na aura sakakkiya ce, bayan da a ce kullu sayibin, ka gane ko, cewa duk bazawarar da na aura sakakkiya ce, sai kuma zai ce duk budurwar da na aura, to a wurin duk budurwar da ya aura ba abin da ya kama shi, sai ya auri bazawara ne sannan wani abu ya kama shi. Ya gane ko? Akan sayibu din a nan rantsuwar ta tsaya, amma kan tun da yanzu abkarin nan ai ita ce ta sa duk ya zama ma'aikatan matan duniya, don mace in ba bazawara mace ai budurwa ce. To wannan na ƙarshen shi yasa shine shi ya kawo masa umumi, to a nan ne ba abin da ya kama shi, amma a can bazawarar in ya aura ta saku.
Aw bil aksi.
Ko aka sai ce duk budurwar da na aura sakakkiya ce, sai kuma daga baya sai ce duk bazawarar da na aura, to ba abin da ya kama shi a wajen bazawarar, sai akan budurwar.
Aw ashiya fil mu'ajjal al anata.
Ko mutum ne ya ce duk matar da in dai aure daga duk matar da na aura zuwa shekara ɗaya ta saku, to kuma sai ya ga kai ba fa zai iya zama ba mace ba, sai ya gina tsoron kai zina, shi ma ba abin da ya kama shi.
Wa ta'azzara tasarri.
Kuma ba zai iya sadaka ba, ya rasa ma inda zai samu sadakar, shi ma ba abin da ya kama shi.
Aw ahir imra'atin.
Ko cewa matata ta ƙarshe sakakkiya ce, shi ma ba abin da ya kama shi, amma sai dai da yan magana.
Wa wuqufu anil ula hatta yanki saniyata.
A suka ce an sawwaba Wannan magana da aka ce ba an ce da ba komai ba, an ce a tsaye da shi ga ta farko, in ya aura sai a ce ba za ka tafe ta ba hatta yanki a saniyata. Sai ya aure ta biyu. In ya aure ta biyu sai mace to yanzu shari'a ta yarda ka tafi ta farko, amma ta biyu ba za ka tafe ta ba sai ka yi ta uku. Idan ya ta uku sai mace to yanzu kuma mun yarda ka tafi ta biyu, ba za ka tafi ta ukun ba, dan wanda ita ke wata ce ta ƙarshe. Saboda haka sai ya ta huɗu. In ya ta huɗu to sai mace to yanzu ka tafi ta uku ko mu saki ta hudun, dan ita ce ta ƙarshe yanzu. Shine su maka zalika.
ثم كذلك.
Shine haka za mu yi, haka za mu yi masa.
Allah ya saka.
وهو في الموقوفة كالمولي.
To fi shari'a ba tana da hankali. Ka san ta ce idan tun da aka ɗauki wannan zancen cewa idan ka aure ɗaya ta farko ba za a baka ka tafi da sai ka aure ta biyu. Ai ba barin ka za a yi ka ce shi kenan sai ran da ka garawa. Wata 4 za a baka, watan ila za a baka aje. Idan aka yi wata 4 baka aure ba sai a sake ta. Ai in wani sai zaman sa kawai ki to ai shari'a ba ƙyale za ta yi ba, tana kallon ka.
وأتاره.
To malam Lahami ya zaɓi wannan magana cewa idan an sai in an yi ta farko ba za a bari a taɓe ta ba sai an yi ta biyu. Ai shi wannan ya zaɓi wannan zaɓen, amma sai dai shi ce gaskiya sai malami ce banda ta farkon da shi ya yarda a ta biyu da ta uku, amma banda ta farko. Idan ya aure ta farko ba abin da za a yi masa. In ya aure ta biyu sai a ce to ba za ka taɓe ta ba sai ka yi ta uku. In ya ta uku sai a ce ba zai taɓe ta ba sai ta huɗu. In ya ta huɗu sannan sai a sake ta kuma a ce ta uku. Shi haka malami ya ce. A ta farko ne ya ce ba za a tsare shi ba sai a bar shi. Ya ce dan da wuya a ce mutum matarsa ta farko a ce ita kenan matarsa ta ƙarshe.
Allah ya saka.
وتؤولت.
Shine ai.
Nan ne ko na tsallake? Wa in qala.
To idan to mun gama da wancan kenan. Idan kuma mutum ya ce yau
In lam atazawwal min al-madinati fa hiya daliqun.
idan ban aure daga Madina ba, Duk matar da na aura ta saku.
Fatazawwaja min ghayriha.
Sai ya je ya auro ba da a Madina ba, Sai a san auren sakinta ko da ya aura qabl ko ba'du.
Nujiza talaquha.
Aka ce to saboda wannan magana tasa kamar cewa duk matar da na aura ba ta Madina ba sakakkiya ce. Shi sa aka ce idan ya auro gaban ta Madina ko bayan ta Madina za su saki. In ba da haka ba ai da sai a ce idan ya auro daga bayan ba komai ko. To sai aka ce wai saboda an ɗauki magana sa ne a ce duk matar da na aura ba ta Madina ba za saku. Shi ne akan haka aka kaddara zancensa. Shi sa in ya aura gaban auren ta Madina ko bayan ta auren ta Madina duk sai mun sake ta.
وتؤول على أنه إنما يلزمه الطلاق إذا تزوج من غيرها قبلها.
To kaji an fasa ta kuma zance na biyu kenan. Wanda shi zancen farko. Wasu suka ce a'a, sai idan ya auro kafin ta Madinan ne za a zartar da sakin da, amma in ya auro bayan ta Madina ba abin da za a yi masa kuma. Kaji zance na biyu kenan. A wancan an ce kablu da badu ko, wannan ko an yi auro ne kablu za a bata, amma in ya auro badu bayan ya auro ta Madina ba za a bata auren ba.
واعتبر في ولايته عليه
Halin nufuzi, ana izina a cikin saki sanda aure sanda saki zai faru shi muke izina, ba sanda karata ya sakin ba. Ka gane ko? Idan karata ya mace saki yanzu sai kuma sannan sanda sakin zai auku to sannan muke izina sa. Ina misalin wannan magana?
ولو فعلت المعلوف عليه حال بينونتها لم يلزم.
Mutum da ya ce da matarsa in kin shiga gidan zai da na sake ki, ka ji ko? Sai ya sake ta. To in ta je gidan zaidin ba wani saki, dan ba matarsa bace a yanzu, ba abin da zai kama ta yi. Ba abin shi sa, domin shi sa ba sanda aka rataye sakin muke duba ba, sanda abin zai faru. Domin yanzu ta je gidan zaidin sannan ba ta matarsa, ba abin da zai same shi, zai same ta, ba saki.
ولو نكاها.
To ita wannan matar da ya ce in ta shiga gidan Zaidu ya sake ta, sai ya sake ta, aka ce in ta je gidan Zaidu ba abin da ya same ta, sai kuma ya sake aurenta.
ففعلته.
Sai ta je gidan Zaidun.
حنسا.
To ya kar yanzu ta saki ta saku.
بقي من الإسمة المؤلق فيها شيء.
In dai akwai ragowar sakin farko ɗin nan, kamar saki ɗaya yayi ko saki biyu yayi, an gane ko? To in yanzu ta je wani gidan ta dawo, ko da ta yi aure a can ta dawo kuma aurenta, in ta shiga gidan Zaidun sai ta saku, domin akwai ragowar saki ɗaya na waccan isma farko ɗin nan. Amma da ya ce haka ta sakin ta uku yayi, sai ta tafi wani gidan ta yi aure ta dawo, in ta je gidan Zaidun ba za ta saku ba, saboda wata isma ta yanke. Shine abin da ake nufi.
كالزهار.
Kamar da ya ce ma da matarsa in kin aika in kin yi kaza anti alai kaza da ummi, ka gane ko? In kin je gidan zai da ke kamar bayan wata kike. To in dai akwai ragowar isma ta auren, in ta je gidan zai da sai ta zo muzahara, an gane ko? Kamar ya sake ta ɗaya ko ya sake ta biyu ta dawo da ita, to in ta je gidan zai da sai ta zo muzahara. Amma in ya sake ta saki uku ta je gidan aure ta dawo, to ko ya ta je gidan zai da ba zihari.
لا محلوف لها ففيها وغيرها.
A banda mahalufu laha, wanda ya rantsa laha gare ta, wannan ba biya wa gairiha, da wannan ismar da watan da duk sai ta kama. Mutum da ya ce da matarsa idan na auro miki wata ta saku, ka gane ko? To idan wannan matar da tasa yanzu ya sake ta saki uku ta je wani gida ta dawo, Ya aure ta, da ya auro wata matar wannan ta saku. Ko da saki uku yayi wannan matar ta je, domin da wannan isma da wata duk ɗaya ne a wurin mu. An gane ko? Amma su masu yadda suka ce wannan zancen na mutasar la'ifi ne, da ba haka malam ya ce ba, da cewa yi ba ya ce la mahalufu la ba, da ya ce kalma halufi laha, wadda mahalufi laha shi ma sai a wannan ismar. Idan mutum ya ce da matarsa idan na auro miki wata tasa ku, to idan wannan ismar tana nan ya auro wata shikenan, amma da wannan ismar ta yanke shikenan babu. Sai ya ce to kuma la fiha la alaiha wa fiha wa gairiha, to da sai zama mutamadi, wato banda alaiha, banda mahalufin alaiha. To mahalufin alaiha ne fa fiha wa gairiha, da wannan isma da wata duk sai ta shigo. Ina misalin mahalufin alaiha? Mutum ne ina da mata guda biyu, ɗaya sunanta Hindu, ɗaya sunanta Hafsatu. Sai ya ce in ya taɓi Hindu, Hafsatu ta saku. A gane ko? To ita wannan Hindun in ya sake ta ɗaya ko sake ta biyu ko ya sake ta uku ba ta je ta yi aure ta dawo, duk da ya taɓe ta Hafsatu za ta saku. Ka gane ko? Amma ita Hafsatu idan yayi aure, in ya sake ta saki uku ta je ta dawo, ko ya taɓa wannan ba za ta saku ba, sai da wannan isma tukuna. Ka gane? Sai da isma da aka yi wancan maganar sannan za ta saku ita Hafsatu. Amma ita Hindu ita ce malumin alaiha, ko da wannan isma ko da wata da ya taɓe ta wacce za ta saku. Amma ita Hafsatu idan ya sake ta saki uku ta je ta dawo, ko ya taɓa Hindu ba za ta saku ba, saboda wannan isma ta riga ta yanke shi, dan ita mahalubin biha ne, wannan kuma ita Hindu mahalubin alaiha. To da haka ya faɗa da ya zama mutamadi. Na ce da Malam Halilu ya kai faɗa da ya ce kalma mahalufi laha la alaiha fa biha wa gairiha, to da sai zama ya faɗi mutamadi.
ولو طلقها.
To kuma yau sai ya tsaya ce to ni yanzu na ce matan nan idan na auro mata wata taso, to bari in hikima, sai ya saki uwar gidan.
ثم تزوج.
Sai je auro wata mata.
ثم تزوجها.
Sai kuma ya auro uwar gidan.
طلقت.
Sai an saki wannan amaryar da ya mace ba ruwanmu ba ya ce
ولا حجة له أنه لم يتزوج
Sai zo da alƙali zo aka ce alƙali aka ce ya ce ah dan me za su kama ya ce ba ai ta na auro akan wata ba, muka ce ina ruwanmu, ai da mu sha in na auro mata wata ni nufi na ita ce ba ita, amma ita na iya auro ta akan wata, amma ita ce in na auro mata sai muka ce ba ruwanmu, mu ba ruwanmu ta saku kawai. Saboda to aka ce me yasa ba za ka hujjarsa ba? Gashi nan za mu ji dalili.
Ah, wa shikenan. Wa in da'a niyatan.
Ko ya da wani sai ya ce wai shi nufinsa ba zai auro wata akan, ba zai auro ta, ba zai auro wata ce, ba zai auro mata ba, amma zai iya auro ta akan wata. Ko ya faɗi ne sai mu ce ba ruwanmu da niyyarka.
Li'anna qasdahu alla yajma'a bainahuma.
Kawai sai a ce mu abin da ya sa muka ce ba ruwanmu da niyyarka, mu san da ka faɗi magana mun ɗauki nufin ka ba za ka haɗa su kishi ba ne. Tunda ba za ka haɗa su kishi ba, to ita matar ta zo ta tadda wata da wata ta tadda ita, ai da ɗaya ne.
Wa hal li'anna al-yamina ala niyyati al-mahluf laha.
To wai abin da ya sa aka ce haka, saboda ita rantsuwa idan mutum zai rantsar da kai a wajen alƙali, niyyarsa za a duba ba kai mai rantsuwa ba. Idan mutum ce yana baka kuɗi, in ka zo wajen alƙali sai ka ce in ka ce billahi la ilaha illa huwa baka bina, to da me fa mai magana ake ba niyyarka, in niyyarka ne ba sai ka ce baka bina ba kai alƙali a zuciyarka, ko ba kai ba ka kuɓuta ba, billahi lazi baka bina, amma kana nufin alƙalin ko ba inda niyyarka zai ba sai kai haka ba, kuma kai haka ai baka rantsuwa ba ta ko ba. Shi sa idan ka zo da alƙali wanda zai rantsar da kai niyyarsa ake duba, ba ruwa da kai niyyarka. To tunda haka ne ita mata da aka tambaye ta aka ce ke da ya ce ba zai aro miki kishiya mai kilimi, tace ai ba zai min kishiya ba, ko tadda ita ko ta tadda ni. Ai ita wajen mata haka take nibi, haɗa ta da wata kishi ne ba za a yi ba kawai, ba ruwanta ko ta tarar ko an tarar da ita. To tunda haka ne ai kaga niyyar mata za a duba kenan, tunda an duba niyyar mata kaga ba ruwan da ta sake kenan.
Aw qamat alaihi bayyinatu.
Ko kuma wannan magana fa wai ba a so wannan magana da muke faɗa ban an ba ana magana cewa ko alƙali ko a kotu ne, ko kuma ka ce a'a akwai barki. In ya zo ya zan soro na mai tambaye mu sai mu ce ya niyyar ka take, sai mu ce mun karɓi niyyar ka, bata saku ba. In ka ji alƙali, alƙali ce mu ba ruwanmu da niyya malam, mu da zahiri muke aiki. To tunda haka ne Ana tawila ne, amma ban an ce wajen alƙali ake tawila ne, amma in ka zo soro nan ba ruwanmu na ba wani tawila ne, in ka ce niyyar sai mu karɓi niyyar ka.
Tawila. Wa fi ma ashad muddata hayatiha.
Haka na kuma idan mutum ya ce wa yake da suna ya ce mutuƙar kina da rai duk wanda na aure sakakkiya ce, to duk wacce tana da rai mutuƙar tana nan da rai, to duk wanda ya aure sai a sake ta.
Illa liniyati kauniha tatahu.
Sai dai idan da ya sake ta tana gidan wani mijin, sai ta ji labarin ya yi aure, sai ta zo da mijin ta ce a sake mun, saka mun mata ta in koma gidana. To sai ce ni ai da na ce kina da rai, ranki na gidana, in ba shi gidana ina ruwana da ranki. To wannan sai a karɓi niyyar sa nan, saboda mace ba ka kaddara ta matarka ce in ba ta gidanka.
To kuma ya bata gida, tana wani gidan kuma sai ta zo ta saka saki matarka, wannan ba ruwanmu.
ولو ألق عبد الثلاثة على الدخول فأتق ودخلت لزمت.
Haka na yau kuma da bawa zai rataya saki uku, yace ka san mutuka sakin bawa ai biyu ne.
ولو ألق الثلاثة
To sai ya ce idan matarsa ta yi kaza ya sake ta saki uku, kafin ta aikata abin sai ya yantu, sai shiga gidan, Saki ukun ta kama shi.
فأتق ودخلت لزمت.
Saboda ai mun ce da kai yanzu muka faɗa a wani darasi, muka ce da kai muka ce menene wa bi wilayati halin nufuzi. Ai muka ce halin da abu zai faru shi muke duba, ba san da karata a magana ba. Ba mun faɗa ba a darasin? To shi za mu kashi nan wurin, tunda yanzu san da ya faɗi magana sannan mutukar sakin sabi ce. To yanzu kuma ya koma uku, saboda in ya ta shiga gidan sai ta saki saki uku.
واثنتين.
To idan kuma cewa ida matarsa, shi bawa ne, kana ji ko? Sai ya ce idan kin shiga gidan Zaidu kin saki saki biyu.
بقي واحدة.
To sai yanzu kuma ta shiga, to saki saura ɗaya. Tunda ba ruwanmu da ka ai a can mutuka sakin sa kenan biyun ne ƙarshe ko? To yanzu tunda ya yanzu, tunda yanzu da ne, to ai da saki uku ne mutuka sakin sa, to yanzu dan yana nan.
كما لو طلق واحدة.
Kamar yadda ma da mutum bawa ne ya saki matar saki ɗaya sai ya yantu, to saura ɗaya. Aka ce a to yanzu an ce idan ya sake ta saki biyu aka ce saura ɗaya, to kuma zai sake ta ɗaya ce saura ɗaya, aka ce ai san da ya sake ta ɗaya an tambaya sai a ce ai yayi rabin saki, ba saura ɗaya ba. To yanzu da yayi ka ji abin da aka yi.
ولو ألق طلاق زوجته المملوكة لأبيه على موته
Lam yanfuz. Da kuma yau mutum zai rataya mata, mace ce yake kuyanga ce yake aurenta, ita kuma kuyangan nan baiwar babansa ce. Sai ya ce idan babana ya mutu na sake ki, ko saki uku ya ce, to in ya mutu bata saku ba, saboda sakin ba zai samu wurin zama ba, dan dai yana mutuwa ta zama kuyangarsa. In ta zama kuyangarsa kuma ai ba aure dama, to tunda ba aure ina saki zai samu wurin zama? Kuma yanzu ya halatta ya ci gaba da tabinta kuma tana kuyangarsa, ba sai ta yi wani istibra'i ba, da annan wa ma'ahu ai ruwansa ne dama a jikinta.
ولفظه.
To lafazin da ake cewa na saki sarihi, ka sa akwai kinaya saki, lafazi sarihi A ji da'i, a ji lami, a ji kafi, yace dan tuƙi shine saki sarihi.
طلقت. وأنا طالق.
Ko ana ɗalibin minki.
أو أنت.
Mudallaqatin minni.
أو مطلقة.
Ko antum mudallaqatun kawai.
أو الطلاق.
Ko a dalaqu ne, duk in ya faɗa ka saki matar ta saku.
لا منطلقة.
Amma in ya ce antum mundaliqatun da nuni, aka ce Laraba ba sa aikin, ba sa sakin matarsa da wannan kalma. Da haka in ya ce mundaliqatun saki bai ba, sai dai idan da ya ce mundaliqatun aka ce ya ce ni mundaliqatun saki nake nufi da shi. To ai mun ce ko ce akai kamun ruwa kace saki ne, ai mun ce yayi ko? To ban tana ce mundaliqatun in haka sai mu ɗauke shi ma kan sakin.
وتلزم واحدة.
To fa idan mutum ya ce da matarsa ya sake da saki ɗaya ne ba.
إلا
Lini ya ce aksara, sai dai idan ya ce kuma sai ya ce sa tasa kunnan, sai ya ce ai saki uku ke nufi, to kada wani ya ce ai sadaka kuli kuli. Na ce kada wani ya ce da mu ai mana sadaka kuli kuli. In ya ce saki uku ke nufi, saki uku ya kama shi. Ba a ce wai ba sakin, ba a saki a kalma ɗaya, wai a ce wai ba a saki uku a kalma ɗaya. Ibn al-Arabi, ka san Ibn al-Arabi mutum biyu ne, akwai Ibn al-Arabi as-Sufi, akwai Ibn al-Arabi al-Faqih. To shi Ibn al-Arabi al-Faqih din shi muke magana nan. Yace tun da yake bai taɓa yanka kaza ba saboda ta sayi, amma da zai ga mutumin da ya saki matar saki uku ya ce a dawo da ita ba tare da ta aure wani mijin ba, ya ce da sai na yanka shi. Wanda bai taɓa yanka kaza ba, ya ce da sai na yanka wannan mutumin. Haka Ibn Arabi ya faɗa.
كأتدي.
Kamar mutum ne ya ce da matarsa kidanya, ka gane ko? To shi ma saki ne malam.
وصدق في نفيه.
Amma ana amma fa sharadi ba wannan da ya ce itaddi ɗin nan ba shi an ta dalikun itaddi ba. Da shi an ta dalikun itaddi sai a ce saki bi kenan malam. Ka gane? An ta dalikun kuma ce itaddi, to sai a ce saki. Sai dai da muka tambaye sai ce ai ni itaddin bayanin dalikun din can nake nufi, amma in bai san ba shi bayani ki kawai shi ya ce an ta dalikun ya ce itaddi, sai mu ce saki bi ne.
وصدق في نفيه إن دلل بزاد على
Amma shi mutumin da ya ce da matarsa itaddi kawai ce da ita ke kiran ba mun ce saki ba ne, sai ya ce ni fa ba saki nake yi. Aka ce to me kake ne? Ce kuɗi ne. Ina kuɗin? Zai ce ga su nan a ƙarƙashin ta ta daga sai ga kuɗin, shikenan malam. Ko a wajen alƙali ba ta saku ba, da yake aiki da zahiri.
أو كان موسى فقالت طلقني.
Ko mace ce kana ji ta ya daure ta da igiya, ta ce yanzu gida ba ka sake ni, ce to na sake ki. Sai wani ce a sakin aure, ce a sakin daurin igiya, ko a wajen alƙali ba ta saku ba. Shi mai aiki da zahiri, sarkin zahiri.
وإن لم تسأله.
To idan ba tambayarsa ta yi ba, kawai shi da ce ya ce na sake ki, ya ce amma ta ce na aure, ce a wannan daurin.
Fatawilani.
To wannan ana tawila da fa a wajen alƙali, amma a nan soro in ya ce ba haka yake ne ba sai mu yadda, amma alƙali ne ake tawila ne.
Wasalasu fi batatin.
Ka makara. Ka makara. Bismillah.
Uku.